Gata nan gata nan ku. Akwai wata yarinya mai suna Bilkis, tana da shekara 9. Bilkis tana da fara'a sosai, tana zaune da mahaifiyarta Hajiya Rabi a wani ƙaramin gida a unguwar Layin Maɗaci. Bilkis ba ta da uba, mahaifinta ya rasu lokacin da tana shekara 2. Tun lokacin mahaifiyarta ke wahala, tana siyar da kayan gwari a kasuwa domin ciyar da ita da kuma samun kuɗin makaranta. Kullum da asuba, kafin rana ta fito sosai, Bilkis da mahaifiyarta suna tafiya da buhu a kai, sukan ɗebo kayan miya kamar su aleho, daddawa, albasa, attarugu da yakuwa su kasa a faranti su siyar a cikin kasuwa. Bilkis tana da murya mai daɗi, tana kiran mutane da fara'a, "Ku zo ku siya kayan gwari masu daɗin girki, aleho sabo, daddawa mai ƙamshi da kuma albasa." Ko da kuwa kayan nasu ba masu yawa ba, mutane suna taruwa suna siya ba don kayansu ya fi na kowa ba, sai don Bilkis tana da ɗabi'a mai kyawu kuma da girmama kowa.
Wata rana, rana ce ta fito mai zafi, Bilkis ta zo kasuwa da daddawa da bata gama bushewa ba ta ce, "Mama, bari in sa a rana ta bushe kafin mutane su zo su siye ta." Tana zaune kusa da kayanta tana sanye da kamfo. Wani tsoho mai sakakken hula ya tsaya a gabanta yana kallonta. Tsohon ya ce, "Yarinya, me yasa kike siyar da kayan gwari haka da sassafe?" Bilkis ta ce da girmamawa, "Domin na taimaka wa mahaifiyata. Ina so in yi karatu, amma dole ne mu siyar da kaya domin na ɗan samu na siyan littattafai da abinci." Tsohon ya jinjina kai ya ce, "To, Allah ya taimaka." Ya tafi bai siya komai ba. Washe gari, Bilkis tana shirin fita sai ta ga wata babbar mota ta shigo layinsu, saukar da buhu guda 10 na kayan gwari. Sai aka ce, "Wannan kayan na Bilkis ne, tsoho ne mai ɗauke da kaya ne ya aiko mu." Tana cikin mamaki, tana cikin buɗe kaya sai ta ga kwalin na makaranta, takalmi da jakan makaranta sabbi. Sannan akwai wani rubutu a cikin wata ƙaramar leda. "Godiya daga wanda kika nuna masa kirki, Allah ya saka da alheri, ki ci gaba da ƙoƙari." Mahaifiyarta ta fashe da kuka ta ce, "Bilkis, kin ga amfanin gaskiya da girmama mutane? Kin nuna hali na gari, Allah ya saka miki da alheri."
Bayan kwanaki, Bilkis ta koma makaranta da kaya sabbi, amma har yanzu tana zuwa kasuwa a ƙarshen mako tana taimakawa mahaifiyarta. Mutane suna shigowa kasuwa domin su siya kaya daga hannunta. Haka kuma yaran anguwa suka fara kwaikwayonta, suka fara siyar da kaya da fara'a kamar yadda dai Bilkis take yi.
Aƙalla mutane 10 sun dawo daga tafiya saboda sun ji labarin yarinyar da bata bar aiki ba ko da bayan ta samu taimako. A ƙarshe aka kira Bilkisu gidan talabijin na gari. Sun ce, "Muna so Bilkis ta koyar da sauran yara yadda ake kirki da gaskiya a cikin kasuwanci." Ta tsaya a gaban yara da murmushi ta ce, "Idan kana da gaskiya da hankali, ko da kaɗan ne, Allah zai buɗa maka." Daga wannan ranar aka fara kiranta da Bilkis mai kayan gwari, yarinyar kirki ta ƙasa. Ta ƙurunƙus.